وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai bisa sake haɗa mu da a wannan yammaci na ranar Laraba, a yau 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci ƙarƙashin Markazul Huda Al-Islami da ke wannan unguwa ta Daura GRA, Katsina State. Idan ba a manta ba, a jiya mun soma bayani dangane da mafi tsayin ayoyin Alkur'ani mai girma, ma'ana ayar da ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum, wanda muka ce akwai gaba-gaba da muke da buƙatar mu amsa su kusan gaba 17, wanda jiya mun soma wani abu daga ciki lokaci ya cin mana. Don haka masu tambayoyi a yi haƙuri, kai tsaye yau za mu shiga dangane da wannan aya, mu iya abin da za mu ga za mu iya ƙarewa ko ba za mu ƙare ba. Don haka yau ba za mu amsa tambaya ba, kai tsaye malam zai karanto mana waɗannan ayoyin ko wannan doguwar ayar, mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya da izinin Allah. Na'am malami, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Na'am. Wannan ita ce ayatu, ma'ana atwalu aya fil Qur'anil Karim, mafi tsayin aya a cikin ainihin wato Alƙur'ani mai girma. Mafi tsayin aya a cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka soma bayani a jiya. Ma'ana a cikin Alƙur'ani gabaki ɗaya babu ayar da ta kai wannan aya girma, ma'ana tsayi, dangane da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita. A jiya mun fara bayani dangane da wasu gaɓoɓi daga cikinta, amma kusan mun somi tuya mu manta da albasa. Akwai wata tsaraba ga dukkanin makarancin Alƙur'ani mai bibiyar ayoyin Alƙur'ani, har ji yake buƙata, yawan harufa yake buƙata, yawan kalmomi, menene ya kamata ya sani. To lalle mun so mi mantuwa a jiya ba mu faɗa ba, amma da izinin Allah ba bashi aka bi mu ba, ga abin da muka tsallake gashi za mu dawo daga farko sai mu ɗora. Kun san kyan tafiya aka ce dawowa, ina fata mun fahimta. Bayanin nan kamata ya ce na yi shi tun jiya, to amma jiya kamar yadda na faɗa muna shauƙin mu shiga da wuri yasa ba mu gabatar ba. Abin da nake so mu isar dangane da wannan sura ko wannan aya shine, na fara faɗi amma ban da gaba ɗaya ba. Abu na farko, a duk cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma babu wata aya wacce take mafi tsayi kamar suratu, kamar wannan ayar idza tadayantum. Ma'ana ita ce mafi tsayi a cikin Alƙur'ani mai girma, ina fatan fahimta. Ita ce lamba 282 a ƙirgen mutanen Kufa. Na sha gaya muku wajen ƙirgen ayoyin Alƙur'ani muna da makarantu guda biyar. Akwai makarantar Madaniyun, akwai makarantar Makiyun, akwai Basriyun, akwai Shamiyun, akwai Kufiyun. To a nan za mu gina wannan lissafin da zai zo, ina fata mun fahimta, a dangane da abin da ya shafi makarantar Makiyun. Ma'ana a makarantar Makiyun a lissafin ƙirgen adadin ayoyin Alƙur'ani mai girma, wannan aya ta idza tadayantum ita ce mai lamba 282. Ana tare da ni? Abu na biyu, a duk cikin Ƙur'ani ita ce mai yawan ainihin wato adadin harufa. A cikinta kaɗai akwai harufa 551, wannan dai tadayantum. Sannan idan muka nemi wacce ce mafi ƙarancin aya a cikin Alƙur'ani, kada ka wahalar da kanka, ita ce thumma nazar, thumma nazar, ita kuma tana da harufa guda shida. Ina fata mun fahimta. Idan ka haɗa wannan mai 551, waccan thumma nazar mai ainihin wato harufa shida, kaga akwai bambanci mai tarin yawa ƙwarai da gaske. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, ku zo mu duba wasu haruffa guda takwas a cikin wannan, ko guda 12 a cikin wannan aya da aka ambata. A duk cikin Alƙur'ani waɗannan haruffan sun fi maimaituwa a cikin wannan aya ɗin. Haruffa ne guda takwas. Misali, harafi na farko, harafi na alif. Harafi na alif yana daga cikin mafi haruffan maimaituwa a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma mafi maimaituwar da ya a cikin Alƙur'ani shine a cikin wannan aya. Ya maimaitu a cikin wannan aya so 100 da ainihin wato takwas. Ina fatan fahimta, so 100 da nawa? So 108. Sannan akwai harafi mafi maimaituwa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya zo a cikin wannan aya, shine harafi na ba'un. Ita kuma ba'un ta maimaitu a cikin wannan aya so 23. Akwai harafi na uku wanda yake maimaituwa a cikin Alƙur'ani, mafi maimaituwarsa ya zo a cikin wannan ainihin wato aya ɗin, shine harafi na addal, harafi na dalun, ya maimaitu so 17. Na huɗu, harafin da ya zo yana maimaituwa a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda ya maimaitu so 9 a cikin wannan aya mai albarka, shine harafi na sinun. Harafi na biyar wannan kenan. Harafi na shida shine harfu shin, Yana da yawan maimaituwa a cikin Alkur'ani mai girma. Ya maimaitu a cikin wannan ainihin wato aya mai albarka so adadi guda 9. Harafi na bakwai shine harafi na ainun, yana da yawan maimaituwa a cikin Alkur'ani mai girma, ya maimaitu so 14 a cikin idza tadayantum. Harafi na takwas, harafi na kafun, yana daga cikin harafi masu yawan maimaituwa a cikin Alkur'ani mai girma, ya maimaitu a wannan aya so 23. Harafi na tara, harafi na lamun, yana daga cikin masu maimaituwa a cikin Alkur'ani, ya maimaitu a idza tadayantum so 66. Harafi na 10, harafi na ha'un, yana daga cikin masu yawan maimaituwa a cikin Alkur'ani, ya maimaitu a idza tadayantum so 30. Harafi na 11 na biyun ƙarshe shine harafi na wawun, yana daga cikin mafiya maimaituwa a cikin Alkur'ani, ya maimaitu a idza tadayantum so 40 cif cif. Harafi na ƙarshe masu yawan maimaituwa shine harafi na ya'un, kuma shine na ƙarshe a huruful hija'iyya, ya maimaitu so 42 a cikin idza tadayantum. Je ka ƙirga, idan baka samu haka ba sai ka ce yaya hakan ta faru. Ina fatan fahimta. Ba a nan za ku yi kabbara ba, Allah za ku yi kabbara yayin da muka ji wani al'ijazul adadi da za mu faɗa da izinin Allah. A nan gurin idan ka haɗo al-majmu'u takrar na waɗannan haruffa ɗin, ma'ana yadda suka maimaitu, idan ka haɗa su da yanayin lissafin yanayin lambar ayarsu da kuma abin da ya shafi adadin kalmomi, kalma bayan kalma, muna da kalma 129 a cikin idza tadayantum. Ina fatan fahimta. Lambar ayar mun ce lamba ce mai 282 a lissafin mutanen me? A lissafin mutanen Kufa. To idan ka haɗa 120 da ainihin wa 129 ka haɗa da 282, insha Allahu za ka samu ya baka 411 daidai. Akwai mai lissafi? Ka bi mu a hankali idan kana tare. Ina fata mun fahimta. To idan ka buga da waɗannan harufan da aka maimaita su da abin da aka zo, muna da ayar ita ce mai lamba 282. Ina fata mun fahimta. 282 a tara da 129, adadin kalmomin kenan, za ka samu hakan ya maimaitu so 411. Kana ta bugawa, haka ne ko ba haka ba? Tabbas hakan za ka samu. To wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ka haɗa wannan idza tadayantum a matsayinta na mafi tsayin aya a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma mafi ƙarancin sura a cikin Alƙur'ani. Mafi ƙarancin sura a cikin Alƙur'ani ita ce Suratul Kautsar. Wannan mun sallama haka yake. Mafi ƙarancin sura ita ce Suratul Kautsari, tana da adadin ayoyi guda 3. To idan mun haɗa tsakanin wannan da wancan, bari mu fitar da wani al'ijazul adadi da ke tsakanin waɗannan guda biyan. Mun ce a nan adadin ayoyin da suke a cikin, ko ce kalmomi, kalma bayan kalma na idza tadayantum 120 da nawa? 129. Ina fata mun fahimta. 129 haka adadin wannan abin nan ɗin yake. To kuma idan ka ɗauko wannan 129 shine abin da idan ka haɗa ta da inna a'tayna kal kautsar, shine lissafin wato results ɗin da zai baka. Me muke nufi? Misali, idan ka ɗauki adadin haruffa na Suratul Kautsari, za ka same su guda 43 ne. Adadin kalmo abin nan, adadin har abin nan ayoyinta tana da ayoyi guda 3, haka ne? To insha Allahu idan ka zo ka ce 40 da ainihin wato 3 a tara ko kuma times 3, nawa zai baka kenan? Zai baka 129. Kun gane lissafin? Ma'ana adadin haruffa na Suratul Kautsari idan kai times ayoyinta shine zai baka the result adadin kalmomi na idza tadayantum. Kun gane da kyau? Bari na maimaita. Adadin haruffa na Suratul Kautsari a matsayinta na mafi gajartar surorin Alkur'ani mai girma tana da adadin haruffa guda 43. To idan kai 43 times
Adadin ayoyin
times 3 shine adadin ayoyin Kautsari, zai baka 129.
129 kuma shine adadin kalmomi na idza tadayantum. An gane da kyau? To ba nan ba ne abin kabbara yan uwa. Idan ka duba da kyau zaka ga suratul kautsari insha Allahu zaka samu ta fara da harafi na alif. Haka ne? Harafi na alif shine mafi maimaituwan harafi a cikin Alƙur'ani, kuma ya maimaitu so 108, 108 a cikin idza tadayantum. Ina fata mun fahimta. To ita kuma idza ta da ya maimaitu so na 108. To idan ka ɗauko tartibin sura bayan sura, 108 shine rakamin lambar suratul kautsari. Ina fata mun fahimta. To wannan wani wato al'ijazul adadi ne wanda Allah ke gajiyar da mutane hatta a ƙirge. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya so ya ga wannan yanayi. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wilu. Wannan abin da yake nuna maka ba daga gurin kowa yake ba, daga guri ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga wannan abun, ban ce muku komai ba tsakanin idza tadayantum da ɗaya kun ayoyin Alkur'ani mai girma. Kawai wannan na baka taɓa kalashe ne, sauran sai ka je ka nema a ciki. Allah ya ganar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum, idan kuka ba wa junanku bashi, bidainin ila ajalin musamman, idza tadayantum bidainin, idan kuka ba wa junanku bashi, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci sananne, faktubuhu, Allah ya ce ku rubuta. Mun ji shin wannan rubutu umarni na wajibi ne ko ba na wajibi ba ne? Ba sai mun yi maimai ba. Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adli, a samu wani mai rubutu wanda zai rubuta da adalci. Mun ji siffar wannan mai rubutu ɗin, yaya ake so ya zama. Ba zai yi a ce mai karɓar haƙƙi shine zai rubuta ba, ba zai yi a ce mai ba da haƙƙi shine zai rubuta ba. Ina fata mun fahimta. A ci gaba Allah ya ce wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kada shi wannan mai rubutu ya ƙi rubuta abin da aka nemi da ya rubuta. Mun ce a yaushe yake zamowa wajibi, yaushe ne yake zamowa ba wajibi ba. Mun yi jam'in zantuttuka ɗin ko? Ina karanto mana previous abin da ya gabata domin mu sadar da shi da na yau. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce falyaktub, ya rubuta, waliyumlil alladhi alaihi alhaqu, wanda haƙƙi yake a kansa ya karɓi wannan bashi ɗin, to yayi shifta, shi yake da alhakin yin shifta ɗin nan. Au wa falyaktub wal yumlil alladhi alaihi alhaq wal yattaqillaha rabba, kuma Allah ya ce ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya tauye wani abu daga cikin wannan abin rubutu ɗin. To a daidai nan muka tsaya, kuma a nan za mu tashi. A nan bayanin da muka kwana a nan, akwai kalmar nan ta wal yumlil. Allah ya aka ce shi wannan wanda haƙƙi yake a kansa shine zai yi shifta ɗin, shine zai dinga gayawa wanda yake rubutu ɗin nan, ko dai lauya ne ko kuma wanda ya san takarda ya iya rubutu. To mai haƙƙi shine da bakinsa zai faɗa abin da za a rubuta. Ina fata mun fahimta. Wanda shi ma mai ba da haƙƙi shi ma ɗin yana kusa. To menene bambanci tsakanin al'imlalu da al'imla'u? Kaga a nan Allah cewa yi wal yumlil, an gane? Me bambanci tsakanin al'imlalu da al'imla'u? Duka ɗaya ne, lugatani fasihatani fi lugatil arab. Harshe ne guda biyu, luga ce a cikin ainihin wato harshen larabci. Kamar kai ne wani ya ce maka aure, wani ya ce arme, wani ya ce amre. Akwai bambanci ko babu? Lugatani sahihatani ko kuma harshe ne na Hausa ingantattu, duka ɗaya ne. Ina fatan mun fahimta. To madalla. To haka su ma wasu suna cewa waliyumlil, akwai al'imlalu, akwai al'imla'u, kuma dukkaninsu ƙur'ani ya zo da su. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda Allah yake cewa fahiya tumla ko fahiya tumle alaihi bukratan wa asila a cikin Furqan. Ina fata mun fahimta. To dai dan haka da al'imlalu da al'imla'u dukkaninsu ma'ana ce guda ɗaya a harshen larabci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron ubangijinsa Allah Maɗaukakin sarki wajen abin da zai shifta ɗin nan. Wala yabkhas minhu shay'an, kada ya ɓoye ko ya tauye wani abu abin da yake na haƙƙi. Duk abin da ya san haƙƙi ne ya karɓa, to ya ji tsoron Allah a rubuta shi. Kada a hau tudu a hau gangare a ɓoye wani abin da yake na haƙƙi ne. Mun yi bayani a jiya.
To gaba ta gaba Allah ya ce fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan, idan wanda haƙƙi yake a kansa safihan, ko dai ya zama wawa ne ko kuma jahili ne, duk zai ɗauki ma'ana as-safa, ya zama wawa ne ko kuma jahili ne, au da'ifan, ko kuma wato mai rauni ne. Wannan rauni ko dai ya zama shaykhan kabira, dattijo ne mai tarin shekaru, yana da raunin yin iya shifta, ba zai iya bayar da ita yadda ake so ba, an gane? Aw la yastati'u ay yumilla huwa, ko kuma shi din ba zai iya bayar da wannan shifta din yadda ta kamata ba, bai san ka'idar rubutu ba, bai san lauyanci ba, bai san tsari, bai san kaza, bai san kaza ba. Ko kuma a'a, aw la yastati, ba zai iya yin wannan shifta din ba saboda abubuwa guda huɗu. Abu na farko, ko dai ya zamo bebe ne. Shin bebe zai iya shifta? Kaga bebe ba zai iya shifta ba ko? To kaga aula ya satse ya shiga ƙarƙashin wannan. Ko kuma ya zamo makaho ne, makaho ne ta yadda bai san total amount ɗin da ya gansu ba, ina fata mun fahimta. To wannan shi ma uzuri ne na cewa aula ya satse ba zai iya rubutu ba. Ko kuma na uku, ya zamo baya jin wannan yaren da ake magana, ana so a yi mu'amala, shi kuma gashi ɗan Najeriya, shi kuma wancan ɗan China ne. To da wani yaren za a yi shifta? Kuma gashi ba wani third language da ya kamata ya haɗa su. Shi wancan baya jin Turanci, wannan baya jin Larabci, wannan baya jin Hausa, wancan baya jin Chinanci, wannan Hausa, wannan Chinanci. To yaya za a yi? Sai a yi kurmanci? A'a, nan Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to kada ka ce za ku yi kurmanci. A cikin kurmanci akwai cutarwa. Yawa ya iya kurmancin a cikinsu? Ko kuma a ce za a yi, a'a, sai Allah ya ce idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan, to a samu wanda zai tsaya masa granto ta yanda zai masa shifta, yana jin yarensa, shi kuma yana ainihin wato fassara masa abin da yake na akwai. Ina fata mun fahimta. Kai ko kuma ma ya zamo hafsin, ya zamo shi wanda haƙƙi yake a kansa baya nan, an ɗaure shi, yana garkame a kurku, a ainihin wato gidan gyaran hali. An fahimta da kyau? To za a iya yin wannan lokacin da shi baya nan? To kaga shi ma aula ya satse. Kai kuma ya zamo gaiba, baya nan gabaki ɗaya. An fahimta? Ko kuma haƙƙi ne yake a kansa, lokacin da ya karɓa sai ya shiga gaibuba. Kun gane gaibuba? Sai ya shiga koma da ake cewa ko? Ya shiga yanayin nan bai san halin da yake cin abin nan ba. To a irin wannan yanayin, gabanin ya shiga wannan yanayi zai iya wakilta wani. Ina fata mun fahimta. To wannan shine abubuwan da za su iya sanyawa a ce ya sanya wani majibincinsa. Idan an samu waɗannan shine ma'ana aula yastati'u, ma'ana ko dai ba zai iya an yumilla ya wannan shifta ɗin shi da kansa ba, to falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa majibincinsa ya zamo ya ɗauki gabaran yin wannan shifta ɗin ta yadda za a yi rubutu. An gane? Kuma a yi shifta ɗin da adalci. Kada ya zamo a ce tun da kai waliyinsa ne shi ba zai iya shifta ba, to bari ku haɗa baki da mai yin rubutu ɗin nan ko kuma da wanda ya ba shi haƙƙi ku zalunce shi. Babu abin da ba a yi a wannan duniya tamu. Zai iya yiwuwa a ce to kun ga wannan gashi nan yana makakke makakke ne, mu haɗu mu make shi, bai san kuɗi ba kuma yana so ya karɓi kuɗi, na tabbatar zai samu kuɗaɗe na gado nan da lokaci kaza. Abin da nake so kai mai rubutu, ni waliyinsa ne, ka rubuta cewa ya karɓi miliyan 200, alhali kuma miliyan 50 ya karɓa. Haka ne aka rubuta. Idan aka yi shifta da abin da waliyin nan ya karɓa, zai karɓa on behalf of wa? Shi wannan ɗan uwan nasa. Ina fatan fahimta. Kuma duk abin da suka yi a kotu ya rattabu, abin da ya zo gaban alkali da shi zai hukunci. Ina fatan fahimta. To kun ga kenan ashe kowanne cikin ukun nan ana buƙatar ya zamo ya tsoraci Allah Maɗaukakin sarki, saboda idan kowannen su bai tsoraci Allah Maɗaukakin sarki ba, lalle zalunci zai iya shiga ciki ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce bil adli, ai bis sidqi wal haqqi, ma'ana ya wannan shifta ɗin da gaskiya da adalci da abin da ya cancanta ya faɗa, babu ƙari babu ragi. Ina fatan fahimta. Gaba ta gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazanku. Ma'ana ku kafa shaidu guda biyu maza yayin da za a yi wannan hulɗa ta mu'amala ta bashi. Kada ku zo ku ce za mu yi wannan hulɗa bayan an samu ga mai haƙƙi, ga wanda ya karɓi haƙƙi, ga mai rubutu, a ce kuma babu shaida. A'a, musulunci yana amfani da shaida a wurare da dama. Yau in babu shaida, wani zai zo ya iya ya laƙanci zance ƙwarai da gaske, ya karanci alƙalanci kuma ya karanci lauyanci, cikakken barista ne, ya iya kwalmaɗa ƙarya ta zama gaskiya, ya iya miƙar da zance in ƙarya ne ya zama gaskiya, in zalunci ne ya zama adalci, ya san yadda zai tafiyar da hankulan masu saurare, ya tafiyar da hankalin shi kansa mai alƙalancin. Ina fata mun fahimta. Haka annabi ya faɗa, ɗayanku ya iya zuwan mini shi ke da gaskiya amma ba shi da shaida, amma wancan kuma ya zo da me, ya iya zance, ya iya shaida, na ɗauki haƙƙi na bashi. Allahu akbar. Ashe annabi zai iya ɗaukan haƙƙi ya ba wanda ba mai haƙƙi ba, tunda annabi bai san gaibi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shaida ta bayyana shi yake ba wa haƙƙi. Ku yi wa alƙalai uzuri. Wani abun zaka je in public a duniya, a social media ana ta yayata shi, a physical ga abin da yake gaskiya ta wane ce, amma fa labarin abin da yake in public ya sha bamban abin da aka gabatar a gaban alkali a gaban kotu. Shi alkali a kullum hujja yake dubawa, babu atifanci, ma'ana ba wai weakness na wanda aka kawo masa yake dubawa ba, me a rubuce a shaida, idan da shaida da hujja abin da alkali yake hawa kenan. Ina fatan fahimta. Ko da gaskiyar ga ta can gaskiya a waje haka take, amma a gaban kotu da aka kawo alkali ba haka take ba, an kawo ta ne yadda ta zo masa. A zalimin can shi yake da cikakkiyar gaskiya, idan fa ya ce zai malkaɗe ya bi wancan, to a lokacin shi kuma ya yi zalunci. Abin da ya bayyana na gaskiya a gabansa zai tabbatar. Ina fata mun fahimta. Shi yasa za ka ga kai a tunaninka wancan cikakken azzalumi ne, amma idan fa ya fika yadda zai haɗa hujja, ya fika yadda zai tara shaidu, to shi fa abin da alkali zai hukunci da shi kenan. Ina fata mun fahimta. Kada atifa ta jaka, duk yadda atifa ta jaka, yi ƙoƙari ka riƙi hujja gamsasshiya wacce za ka gamsar da shi alkali ɗin, wanda shi ma mutum ne ai, kana so ka sadar da shi mai girma mai shari'a ga abin da yake fa akwai a malikiyance. Idan ka duba mudawwana, idan ka duba attajuwal iklil, idan ka duba muktasar na kaza, shafi na kaza, shafi na kaza, ga abin da yake na akwai. Mai girma mai shari'a, abin da yake akwai shine kaza da kaza. Ka yi tunatar da shi akan wannan abin, ka sauƙaƙe masa hanya. Ina fata mun fahimta. Amma idan baka da wannan masaniyar hanya, sai ka zamo a aini ne mai gaskiya kuma kowa ya san gaskiya ta, shi kuma wancan azzalimin ya fi ka hujja, dole shi za a ba wa gaskiya, sai dai a je gaban kotun koli, daga ita babu wata koli, ita ce ta Allah. Ina fata mun fahimta. To ashe a nan kenan yan uwa, duk mai gaskiya yana buƙatar ya riƙi hujja, ya riƙi dalili wanda zai gabatar a wajen alƙali. Hujja ce bayyananniya, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, ala man ankara. An gama hukunci kawai. Albayyinatu alal mudda'i, dukkanin wanda yake ikirarin an ci min kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, zo min da shaida. A'a mai girma mai shari'a, ni kan fa ba ni da shaida, kawai dai na san wannan mugu ne, kai baka kalli kamar sa ba, da gani shi ya ci kuɗin nan. Wal yaminu ala man ankara, malam haka yake, wallahi alazim ya mai girma mai shari'a ƙarya ya min. Ta zauna. Ba shi kenan ba. Da ana tsarin shari'ar musulunci, da wasu shari'o'in ba ku ji ana ta ɗaɗɗaga su ba, ana ta dogon zango. Akwai wacce take buƙatar bincike, akwai kuma wacce nan da nan za a kashe ta a wuce. Ina fata mun fahimta. Albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Wanda yake claiming na wani abu, to kai kake zuwa da me? Da hujja. Kai kake zuwa da me? Da shaida. Kai kuma wancan sai kai rantsuwa akan ba haka wannan abin yake ba. Ina fata mun fahimta. Wani zai ce so ya situation ɗin da shi yanzu ya yi rantsuwa, shi kuma ya zo da shaida. A idan da shaida kuma babu rantsuwa ai ko shaida ta doke wancan.
Shaida ɗin ita muke buƙata. Watakila zai iya yin yaminul ghamus, rantsuwa ta ƙarya. To idan da shaida ta gusar da wannan. Ina fata mun fahimta. ‘Yan uwa, babu shari'ar da ta kai ta Allah daɗi da kwanciyar hankali wallahi. Inil hukumu illa lillah. Cikakken hukunci kadai shine na Allah Maɗaukakin sarki. Amma idan muka yafo muka aro wani hukuncin, to sai dai ka ji ana ta kwane-kwane, ana ta inda an rasa gane ina bakin zaren. Bakin zaren yana cikin Ƙur'ani, yana cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi testing ɗin shari'ar musulunci ku gani. Ina fata mun fahimta. To dan haka a nan gurin Allah ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum, ku kafa shaidu biyu daga cikin mazajenku. A nan gurin malamai suka ce shaidu biyu daga cikin mazaje su zamo al-ahrar, ‘yantattu guda biyu, al-muslimaini, musulmai, dunal abid wasu biyan, kada a samu waɗanda suke wato bayi, kada a samu kuma yara. Wannan shine zance na mafiya yawa daga cikin malamai mazuwa ilimi. Dole a samu wannan sharaɗin. Wato shahidai ne ɗin nan, shaidu guda biyu da za su tsaya a wajen rubuta wannan abin da za a rubuta na agreement, dole ne su zamo maza guda biyu a karin farko ɗin nan kenan. Maza guda biyu su zamo musulmai, su zamo masu hankali, ba bayi ba, ba yara ƙananu ba. Ina fata mun fahimta. To idan aka samu wannan, za su tsaya a matsayin su ne shaidu. A koda yaushe ana son shaida. Idan aka same su wannan, falillahi alhamdu. Ina fata mun fahimta. To amma watakila Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu shaidu guda biyu maza ba, Allah sai ce farajulun, to a samu shaida namiji ɗaya, wamra'atani, da mata guda biyu, mimman tardawna mina shuhada, cikin waɗanda kuke yadda daga cikin shaidu, an tadilla ihdahuma, ta yanda idan ɗaya daga cikin matar ta manta, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayar ta tunatar da ita. Shaidu biyu mata, ɗaya namiji, idan ba a samu maza guda biyu ba. To wani zai ce idan ba a samu namiji biyu ba, shin mata huɗu za su tsaya? A'a, ba haka lissafin yake ba. Namiji ɗaya, mace biyu, to babu mazan, mata za a same su maza huɗu. Akwai wani daga cikin malamai da ya faɗa haka, amma wannan zance ne mai raunin gaske ƙwarai da gaske. Abinda Allah ya faɗa shine menene? A samu shaidu maza guda biyu. Idan ba a samu maza biyu ba, to a samu mata biyu, namiji guda ɗaya. Ina fata mun fahimta. To a nan gurin akwai bincike, akwai bayani. Me ake nufi da shaidu guda biyu maza, ko in ce shaidu guda ɗaya namiji ɗaya mata biyu, a kowace shaida, ko kuma a wasu shaidu ne ainihin wato na daban? An gane? Mu gane a karin farko, malaman fikihu kusan ka ce sun yi ijima'i akan shaidar mata ya halatta idan suka haɗu da maza fil amwali, a ɓangaren abin da ya shafi dukiya, hatta yathbuta bi rajulin wa mar'ataini. Kun fahimce ni da kyau? Kenan ana karɓar shaidun mata biyu da namiji ɗaya ko da a abin da ya shafi dukiya ne. An gane? Dan daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin in kun ga an karɓi shaidar mata, to abin da ya shafe su ne su ya su mata, baka buƙatar namiji a irin wannan, a sai dai su ya su ɗin. Ina fatan fahimta, za mu ba da misali. To amma a abin da ya shafi wannan na dukiya, na abin da ya shafi mu'amala ta dukiya, na'am, za a yi amfani da shaidar mata guda biyu da kuma shaidar namiji guda ɗaya. Ina fatan fahimta. To wannan shine abin da matan ainihin wato suka tafi a kai, amma sun yi saɓani fi ghairil amwali. To idan wannan dukiyar, ko in ce idan wannan shaidar da za a bayar ba a kan dukiya ba ne, yaya labarin yake? Da yawa daga cikin malamai ma'abuta ilimi sun tafi akan cewa ya juzu shahadatuhunna ma'ar rijali fi ghairil uqubati. Suka ce ya halatta matan su haɗu da maza wajen ba da shaida ko da ba a cikin abin da ya shafi na dukiya ba ne, amma banda abin da yake na uquba. Menene uquba? Banda abin da yake na haddi. An gane?
Banda abin da zai ja a yi wa mutum uquba ko haddi. Kuna fahimtar matashiyar? Suka ce ya halatta mata su ba da shaida a abin da ya shafi dukiya, ko da ba ma abin da yake na dukiya ba, su haɗu da maza wajen ba da shaida kuma a yi amfani da shaidar su, amma banda abin da ya shafi na uquba, banda abin da ya shafi ainihin wato abin da ya shafi wannan abin da yake na haddi ɗin. Wannan shine abin da wasu malamai suka tafi, musamman Sufyan al-Thawri rahimahullahu ta'ala da ashabun ra'ayi, wannan shine ra'ayinsu. Wasu kuma malaman suka tafi akan cewa wato anna ghayra al-mali la yathbutu illa bi rajulaini adlaini, in dai ba dukiya ba to kowace irin shaida ce baya halatta mace ta zo ta yi kafaɗa da kafaɗa da namiji sai abin da ya shafi dukiya. In dai ko ba dukiya ba to dole sai an samu mazaje guda biyu musulmai masu hankali, ba yara ba ba bayi ba. Ana fahimta da kyau? Haka wasu malaman suka faɗa, ma'ana in dai ba dukiya ba bayan halatta a shigo da mata a ce za su yi wannan shaida ɗin. Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala shi kuma yana ganin annama yattali'u alaihi nisa ghaliban kalwiladati, musamman abin da mata shine ko kuma su ake sa ran su iya ba da shaida a wannan situation ɗin, ba a tsammanin maza su zo. To a irin wannan kamar haihuwa, kamar shayarwa, kamar tabbatar da wance bazawara ce ko ba bazawara ba ce, kamar tabbatar da wance budurwa ce ko ba budurwa ba, da dai sauran abin da ya shafi sha'ani na mata, to wannan yathbutu bi shahadati rajulin wa mar'ataini. Kun ji ra'ayin su Shafi'i? Ma'ana a wannan ɓangaren na'am, mata za su haɗu da ainihin wato namiji ɗaya mata guda biyu. Wato ana so a nuna muku a yaushe ne mata suke iya haɗuwa da maza wajen ba da shaida, ba a kan dukiya kaɗai ba. Nan dai muna da nassi a ƙur'ani, maza namiji ɗaya mata guda biyu. Amma in ba nan ba to shine mahalli na saɓani a wajen malamai. Kuma wannan ra'ayi na abin da ya shafi Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yana da ƙarfin gaske ƙwarai da gaske. Idan abin da ya shafi wato shayarwa ne, ko abin da ya shafi a tabbatar da wance bazawara ce ko kuma waccan budurwa ce, ko kuma abin da ya shafi shayarwa, to wannan ana buƙatar idan an zo da shaida namiji guda ɗaya da mata guda biyu yayi. Wani zai ce a ya za mu iya karɓar shaidu a wannan ɓangare? Baka san cases ɗin da suke faruwa ba ne. Yanzu misali abin da ya shafi haihuwa ko kuma shayarwa, mace ta ce ta shayar da wannan yaro nata akan cewa ga yanayin yadda take shayar da shi, ta shayar da shi a watanni kaza ko bata shayar da shi a watanni kaza ba. Idan ta ba da cewa tsotso kaza yayi, misali ta ce ta shayar da wane kuma yayi tsotso sama da 5 ko kuma yayi tsotso 1 ko 2, to yaya wannan lamarin zai kasance? Bari ne muku gwari-gwari. Kun san baya halatta idan an shayar da mutane guda biyu, idan an shayar da mutum biyu, namiji da mata, an shayar da su a tsotsuwa ɗaya, a ce kuma sun je sun yi aure. An fahimce ni da kyau? Yana daga cikin almuharramat da Allah ya haramta mata waɗanda wato wa akhawatukum min ar-rida'a, ƴan uwanku wanda aka shayar da su ta ɓangaren wato shayarwa. Amma yaya yanayin shayarwar ba wannan babin muke ba, amma dai shayarwar da ta amsa sunanta shayarwa, wasu suka fara lissafa ta da tsotso guda 5 wanda aka yi aka ƙoshi, kuma tsotsa wanda yake lokacin ana yarinta ba ana lokacin girma ba. Akwai hukunce-hukuncensa, ba nan nake so na shiga ba. Malam, kai ne kai aure da gilleliyar budurwarka ko in ce matarka, daga nan muna Daura ka tsallaka Kwangwalam, ka tsallaka Nijar, ka je ka auro ta, ka zo Nijar, ka zo nan Daura. Kana zuwa nan cikin Daura ka shiga cikin gari, sai wata dattijuwa ta kyalla ido, ta kyalla ido, ta ganta ta ganka, ta ce kai aiko na shayar da kai, na shayar da ita. Ta ballo aiki. Ya kware ko ta ballo aiki. Wataƙila a ce ko tarewa ba ku yi ba. Ta ce a to ai wannan ina da shaidan na shayar da ku, gwaggwawance da gwaggwawance da innawance ai sun san na shayar da ku.
To anan za a yi consider da shaida su biyan. Ina fata mun fahimta. Kada ka ce a'a, ku fa mata ba a karɓar shaida ku, dama kuna da rauni. Wa ya gaya ma? Anan za a yi consider da shaida, saboda me? Sha'ani ne na mata. Ina fata mun fahimta. Ko musamman a ce sun zo da namiji, sai ka ga namiji ya ce eh, ƙwarai da gaske, kai wance da wance su ne shaida, sun shayar da kai, shaida ne. Sai a zo da shaida biyu ko sama da biyu, to wallahi auren nan ya haramta. Shikenan ya haramta. Ina fata mun fahimta. Hakan ta faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi aurensa, an yi guda, an yi ayyiriri, za a kai tariya. Kawai sai ga wata baiwa Allah mai launin baki a jikinta ta ce kai, na shayar da ku kai da ita. Ya ce me kika ce? Ta ce ƙwarai da gaske. Malam sai ya naɗa siddi, sai ya tafi Madina gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ko amarci fa bai ci ba, za a ballo masa wannan ruwa. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abin da wannan baiwa Allah ta faɗa. To Annabi ya ce ba za a karɓi shaidar ta ba. Annabi ya ce to ya za a yi tunda ta riga ta faɗa? Kun gane me yake nufi? To yaya za a yi tunda ta riga ta faɗa? Shikenan babu aure a tsakani kawai. To wani irin tsotso ne yake haramta aure ɗin? Wani irin sai ya kai adadi nawa? Wannan wani saɓani ne na malamai, ba nan nake ba. Abin da nake so na kai, idan tsotson ya kai adadin da zai haramta aure kuma an samu shaidar mata biyu da namiji ɗaya, to za a yi consider da shaidar nan. Ina fata mun fahimta. Kai an ce a menene ma'aikacin kotu ne kai ko dama an zo babin ku, ka rubuto tambayar ka da ƙarshe insha Allah. Ɗan sandan kotu ne ko? To Allah ya ba da lada. Prosecutor ko? Yawwa, to mu dawo cikin karatunmu. Idan muka zo a nan gurin, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana kenan ashe, ko in ce a ra'ayinsu Imamu Shafi'i, kaga a wannan abin da ya shafi sha'ani na mata, to lalle ana karɓan shaidarsu. Bari na ƙara muku misali na biyu. A zamani muke a yanzu, kai ne ka je sai aka rubuta gaban ɗakin mata, gaban ɗakin maza. To sai aka ce an yi sata a ban ɗakin mata. An yi sata a ban ɗakin mata. Sai wannan mata muka samu mata guda biyu ko fiye da haka, sai suka zo suka ce tabbas babu wacce ta shiga ban ɗakin nan sai wance, sai Hindu. Ai Hindu dai ba sunan mu ba ne ko? To bari na buga misali, sai waccan Hindu. Kuma gaskiya mu zargin mu akan ta yake, kuma mun ga ta fito tana wato kudindine kudindine, muna zargin ta ita ce ta saci wannan abin da aka sata. Ina fata mun fahimta. Wata mata ce ni na ga abin a hannunta. To ke Hindu kin shiga uku, za a yi consider da wannan shaidar. Ba za ki ce ai mata ne sai an samu namiji ba. Namiji me zai kai shi ban ɗaki? Me zai kai shi ban ɗakin mata? Kun gane da kyau? Abin da ya shafi sha'ani na mata to mata ne. Malam, mutum ne ake so a tabbatar da wance budurwa ce ko bazawara ce. To ai ba namiji ne za ka je ka ce a buɗe maka ka gani ba. Kai a ina mace ake turawa ta je ta tabbatar da shaidar macen budurwa ce ko bazawara ce. An gane da kyau? Shaidar da suka bayar da ita za a yi amfani. Kuna fahimta? Ba a ce kai namiji ka je ka leko abin da za ka leko ba. A'a, mata su suke da ba da shaida a wannan gurin. Ina fatan fahimta. To ka ga ashe kenan abin da ya shafi mata ana consider da shaidar su. Wai fa mata abin nan da muke muna so mu nuna muku musulunci fa ba wai yayi condemning din shaida ku at all ba ne, kamar yadda ake rudar ku cewa wai ai ba za ku iya ba da shaida ba. A'a, za mu kuma ba ku me yasa aka ce shaida ku mai rauni ce a wani situation. Yanzu muna ba da inda za a iya karɓar shaidan taku. Ina fata mun fahimta. To kaga anan a wani ma fiqhun na ainihin wato daga cikin Shafi'iyyan wasu suka ce to anan za mu ƙiyasin rajulun ɗin nan wa mar'atani, idan a abin da ya shafi mata ne to sai mu samu mata guda huɗu masu cikakken hankali waɗanda suke musulmai ba bayi ba. Ina fata mun fahimta. To kaga kenan sai su zama mata huɗu sun tsaya a makwafin maza na maza biyu a cikin dukiya. Ina fata mun fahimta. To wannan shine daga cikin abin da ya shafi malamai abin da suke tattaunawa. To amma abin da ya shafi uquba fa, menene uquba? Ma'ana abin da ya shafi za a yi wani uquba ko haddi ko wani abu makamancin haka. To a nan gaskiya sai fa idan an samu Ainihin wato maza zalla, mata ba su iya kafuwa su tabbatu a wannan gurin. Kun san me yasa? Bari na gaya muku sha'anin. Saboda su mata, Allahn da ya halicce ki ya ce ke mai rauni ce a gangar jikinki da tunaninki. Ko ki yadda ko kakki yadda, haka Allah ya faɗa. Whether you like it or not, haka Allah ya faɗa. Wannan abu na farko kenan. Kuma wallahi mun yadda mata na qisatu aqlin ne wa dinin, suna da tunaninsu wajen ba da shaida akwai rauni. Ba ana nufin mahaukata ba ne, astaghfirullah, ba haka ake nufi ba. Ba ana nufin ba su da enough tunani ko kuma su iya tunanin da ya fi na maza ba ne. Ba haka ake nufin naqisatu aqlin ba. A'a, naqisatu aqlin annabi ai ya fassara a cikin hadisin. A wajen shaida ba ku ga mace ba ta iya kafuwa ita kadai ta ba da shaida ba? In ma a wajen dukiyar ne sai aka ce ta jawo ɗaya, ta yadda idan tana simimi simimi, tana kunya, tana jin nauyi za a yi mata wani abu ko ba ta so ta faɗa, amma idan ta ga ‘yar uwarta za ta samu full confidence. An tadilla ihdahuma fatudhkira ihdahuma al-ukhra, ko fatudhakkiru ko fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, duk qira'o'i ne. Ta yadda idan ɗaya ta manta sai ɗaya ta tuna mata. Mun ce mai isa ba a ce fatukhbira ɗayar ba, ɗaya ta ba ta labari? A'a, saboda za ta iya mantawa, to sai ɗaya ta tuna mata, ba wai ta ba ta labarin abun ba. Sha'aninsu ne za su iya mantawa, ko dai a firgita su, ko kuma su ga yanayi na mutane, ko yanayi na wani abu da zai sa ba za su iya faɗin tabbas ba. Amma yayin da wata ‘yar uwarta ta ga abin da ta faɗa, to za ta iya samun kafuwa, kuma ga namiji a tattare da su. Ina fata mun fahimta. To amma ku gane, malaman sun yi ittifaqi akan anna shahadatan nisa'i ghairu ja'izatin fil uqubati. In dai a uqubati ne, an gane uqubat na faɗa ko? To mata ba a karɓar shaida su a wannan ɓangare, sai an samu shaidar menene? Sai an samu shaida na daga cikin ainihin wato maza. To me yasa? Daga ciki akwai galibi tunda Allah ne ya halicci mace, to ya san mace tana da rauni ƙwarai da gaske. Mace tana da atifa. Me atifa? Karkatatta zuwa ga abin da ya shafi rauni da tausayawa ba kamar na ɗa namiji ba. Wata za ta ce a'a, ga waccan ba haka take ba, to ta sauka daga kan natural mace ta koma wata ta daban. An gane da kyau? Amma mace in kin san ana wace mace, to ita ce za ka ganta tausasawa, wato yanga, wato kwalliya, wato tausayi, wato abar a kula ita, wato abar wata abar jin kai. Haka mace take a addinin musulunci. Mace wata halitta ce mai kima wanda Allah ya sa namiji ya dinga gadinta, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jagorantar da namiji ya dinga protecting ɗinta. Mace kamar ƙwaiduwar ƙwai ce, ba za ta taɓa tabbatuwa a ƙasa ita kaɗai ba. Tana buƙatar ruwan da zai lulluɓe ta, tana buƙatar ƙyaure, tana buƙatar bangon da zai rufe ta. Bangon na shine namiji. Ina fata an fahimta. Duk macen da ta ce ita ta zamo, za ta zamo ta kare kanta, ta fito a dama da ita yadda wancan suke, what man can do but women can do better, to ku zira musu ido, da kanta za ta ce na wawo na lie. Haka suke faɗa, ta ce ƙarya ne. Haka suke faɗa da yawa. Waɗanda kunne na muna sabis a ɗaya daga cikin ƙasashenmu a nan Osun State, ɗaya ta zo tana cewa abin da musulunci ya yi muku ku mata musulmai, ita wannan based on understanding da ta fahimta na musulunci, ta ce wannan shine girmamawa, shine ɗaukaka ga mace. Ita da za ta samu wannan damar, lalle da ta musulunta, kuma da ta auri musulmi. Da ta yi ta dai faɗin kalmomi masu daɗi. Ta ce ku kalli hannuna mana, ta ce dukkanta. Ta ce wannan shine abin da mata suke yi, shin shine ɗabi'ar mu? Ta ce ƙarfinta da na namiji ba ɗaya ba ne. Mijinta yana can a kwance, shi ita za ta je ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Amma saboda mu matanmu a nan na Hausawa, Allah ya ƙara girma, mazan su ne suke fita su nemo muku. Kina daga kwance, ya fita rana, ya yi wahala, watakila ya corruption a office, wai fa dudan ya faranta miki, amma ke kuma ki zo ki ce me ka taɓa min?
Haka yake ko ba haka ba ne? Me ka taɓa yi mani? Ita tana ganin duk abin da aka yi mata ba a yi mata ba. Ba ta taɓa ɗaukar diga ko fatanya ta tafi ta je ta yi tafasa ba, ba ta taɓa ɗauka ta je ta yi itace ba, ba ta taɓa zuwa. Galibi a ɗabi'ar matanmu is hardly in ba kwana-kwanan nan ba wai ka ga mace tana ɗabi'a sai da mai. Sai a yanzu wasu ne za ka ga suna zuwa waɗanda da wahala ka same su Hausawa tsantsa, in ba daga baya wasu Hausawa suke shiga ba. Ba ɗabi'ar Malam Bahaushe ba ce. Kai, ka san ɗabi'ar Malam Bahaushe yadda take? Ita ce a natural yadda aka halicci mace malam. Ga yanga, ga kunya, ga yakana, ga kawaici, ga tausasawa, ga kukan ƙarya don a tausaya mata. To wannan kuma shine mace. Wallahi duk lokacin da kika ce kin cire wannan siffa ɗin, kin cire wannan tunani, ke sai kin burge waɗancan, ke sai kin ɗauko wannan tunani na feminism, ma'ana ke abin da kike ganin musulunci ba daidai ba ne, sai kin fito ke ma a dama da ke za a fito. Amma wallahi babu abin da za a iya baki a siyasancen ne, a dokancen ne, a ko'ina ne. Kai iyayen demokuraɗiyyan, ku duba ku ga yanayin waɗanda suke mulki a ƙasashensu, mutane mazan ne suka fi ko matan ne? Assignment ne a je a duba. A madafan iko, idan yau aka ce ga mace ta ɗaura ɗamara, ga namiji ya ɗaura ɗamara, wane ne da ka gan shi ka ga ɗan autan samudawa da za ka tsorace shi? Wane ne da ka gan shi sai sha'awa, sai bibiya da tsokana, sai san ma ta kama ka dan ta taɓa ka? Sai mace. Ina fata mun fahimta. Ashe ita mace a har kullum a bar a killace ta ce, a bar a kulace da ita. Amma wallahi duk lokacin da ta ce za ta fito, to ta fito, duniya ce, kuma ga iska nan, ga ruwa nan, ga ƙasa nan, ya ishe ta ruwa idan ya kai ba nan kaɗai ba. Idan kin ce what man can do but woman can do better, ai ga tasha nan a nan ko? Daga nan zuwa Abuja da azumin nan sai kin fita kin nemo muku abinci wallahi. Kuma shi ma ki samu miji mai damu, in baki kawo ba ya ta miki tsi da mi yadda kike yi. Da ranan nan ki fito ki dinga yin abin da kike so na ɗabi'arki, ba za ki iya ba. To duk waɗannan ɓangarori su ne musulunci ya hanga. To da musulunci ya zo, bari ku ji me ya muku. Sai musulunci ya ce, kin ga wannan baiwa Allah mace, tun da aka haifo ki har ki koma ga mahalicinki, ɓagas, bilis, bibalash, in ji Larabawa, haka za ki dinga ci. Ina fata mun fahimta. Ba ki san wahala ba, ba ki san ki fita cikin rana ba. Ke abin da kika sani kyal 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 da ado da ɗaukaka da jan hankalin mazaje. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Haka Allah ya lissafa ku, ma'ana kyal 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 da jan hankali. Idan an zo ana husuma, ba ki iya tada hankali, ba ki iya convincing ɗin wani saboda rauninki. Daga kin fara sai kuka na hawaye na tausayi don a tausaya miki. Ina fata mun fahimta. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil qisami ghairu mubin. To don haka musulunci sai ya ce tana nan a ƙarƙashin kulawar iyayenta daga nan har lokacin da za ta kai minzalin aure. Ko da ta balaga ba za a ce ta bar gida ba. Kai kwa namiji ga kanan ɗan autan samudawa, idan ubanka ya astaghfirullah, idan mahaifinka ya ce wani abin da akwai ɗaci, wato kana kamanta dokar Allah ma da ta wani, ina fatan fahimta. Idan mahaifinka ya ce ka sauka da ka bar masa gida, yayi na Allah, don haka kai ma tafi ka je famshu fi manakibiha, ka fita ka nemo naka na kanka domin ya tarbiyantar da kai. Ba za ka ce masa dan me ba, sai ka ce baba na gode, je ka fita, ya sallame ka kenan. Amma ita ba za a iya fita a batta ba sai an aurar da ita. Daga lokacin da namiji ya zo zai aure ta, cinta, shanta, tufatarwanta, abincinta, matsugunninta, iliminta, komai an ɗauke shi daga mahaifa an danƙawa wannan miji ɗin, kuma ya ce ya ji ya gani zai ci gaba da ɗauka. Kaga kenan babu inda aka ce ta tsaya da kanta a matsayin ta wahala. Idan miji ya yi ya gama, ko dai rabuwa aure ko kuma mutuwa, a duk waɗannan situation guda biyu, idan rabuwa aure ne ta yi Idda ta gama, idan mutuwa ce ta gama ta kaba, to fa za ta dawo gidan mahaifanta. Wani zai ce a watakila mahaifan sun mutu, kai wanta da kai babban oga, to wallahi wajibinka ne ka ciyar da ita. In ta kai ka kotu ta musulunci dole sai ka yi mata. In ba ka da shi ko dako ne sai ka je ka ciyar da yakka ko kanwarka, kamar yadda za ka ciyar da matarka ita ma wajibi ne. Ina fata mun fahimta. Idan ba ta da yayu, iyayen sun mutu, babu miji, ga ta nan yaya ina za ta je? Mace ba ta gararan ba a titi a Islamic philosophy, dole a bata a cikin baitul mali wallahi. Ina fata mun fahimta. Ku jaraba musulunci ku gani, wallahi da kun gane me musulunci yayin mata tanadi, ashe da zaki ga ashe wannan aiki da kike yi kawai fa karatu sai dai ki dan ki waye, sai dai ƴaƴanki, sai domin dai ki zama, kada ki zama wata illiterate baki san me kike yi ba. Ina fata mun fahimta. Amma a ƙarshe musuluncin bai hana ku aiki ba, bai hana ki koyarwa ba, bai hana ki, bari mu tsaya a nan. Amma dai akwai ayyukan da bai dace a ce mace an ganta tana wannan ayyukan ba. Ina fata mun fahimta. To a daidai wannan gabar me ya ja mu? Magana ce akan shaida, magana ce akan akwai guraren da ake karɓan shaida na mata, akwai inda babu. Gobe gabar da za mu tashi, to yaya in har ba za a karɓi shaidar mace a ɓangaren uƙubati ba ko na haddi, ya kuma za mu samu a falsafa ta musulunci a ce mun samu wacce take ba na sunanta Chief George a matsayin mace, mace ce za ta iya zartar maka a ce a datsa wuyanka, a kashe ka ko kada a kashe ka ko makamancin haka. Yaya hakan yake amma from Islamic perspective, ba wani na daban ba. Sai a gobe da izinin Allah. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Amin wa iyyakum. Malam Prosecutor.